محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 4 ga watan Ramadan, hijira 1442, wanda ya zo 16 ga watan 4, 2021. Za mu tashi a cikin Suratul Baqara, aya ta 142. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم. إن الله بالناس لرءوف رحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض. ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin waɗannan ayoyi da aka karanto mana yana ci gaba da bayyana mana halin Yahudu da halin Nasara da kuma halin munafukai, waɗanda kullum ba su da wani buri sai yin fito na fito da wannan saƙo da Allah ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da shi don mutane su samu tsira a gaban Allah ranar alƙiyama. Allah ta'ala ya ce, sayaqulu sufaha'u Da sannu wawaye, Bahaushe yakan ce wawa, jam'insa wawaye, ko shashashu, ko sakarai, su sakarai, wawa, shashasha, shi ake kira safihi, wanda yake da da'afun fil aqal, akwai ɗan taɓuwa da motsuwa da bugun iska da bugun aljan a cikin ƙwaƙwalwarsa, tunaninsa baya tsayawa kan daidai. To wannan shine ake kira safihi, wanda bai san ciwon kansa ba. To Allah ta'ala ya siffanta su da wawantaka da sakarantaka, ya ce minan nasi, daga cikin mutane, ma wallahum, wai menene ya juyar da su, an ƙiblatihim allati kanu alaiha, bisa alƙiblar da da suka kasance a kanta. An samu canji guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan fara yi masa wahayi ya kwashe shekaru 13 a Maka. Ita kuma sallah an fara ta ne daga Maka. To a lokacin ana Maka, idan ana yin sallah ana kallon Ka'aba. Bayan an yi hijira an dawo Madina, sai in za a yi sallah sai ake kallon Baitul Maqdis, ake kallon Masjidul Aqsa. Saboda haka wannan sai ya daidai da Yahudu, su ma idan za su yi sallah suna kallon Baitul Maqdis. Sai da aka kwashe tsawon shekara 1 da wata 6 ko shekara 1 da wata 4, wata 16 ko wata 17 bayan hijira a haka, sai Allah subhanahu wa ta'ala yawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wahayi cewa ya juya ya daina kallon Baitul Maqdis, ya koma ya ci gaba da kallon Ka'aba. To kafin abin ya faru, sai Allah yake gaya mana idan kuka yi wannan canjin kuka juya daga kallon Alƙudus kuka dawo kuna kallon Ka'aba, Yahudawa wawaye za su ce wa me ya ja suke ta wani yawo, yau su kalli nan gobe su kalli can. Shi ko mas'alar ba ta kallon nan ko can ba ce, ina Allah yake so a kalla. Duk da Allah ya ce mu juya sai mu juya, Allah muke kallo ba inda za a kalla ba. Me ba da umarnin muke kallo shine Allah, ko ina ya ce mu kalla a shirye muke mu kalla. Su ko suna tambayar me yasa za a ce a yi kaza, wanda dama mun faɗa ɗabi'ar Yahudu ba a sa su abu su yi shi kai tsaye. Lokacin da Annabi Musa ya ce su yanka baƙara, inna Allah ya amurkum an tadhbahu baqara, kamata ya su yanka kawai. Amma sai suka yi tambaya mahiya, ma launuha, mahiya, suka yi ta tambayoyi. To mu ku a musulunci idan Allah ya ce ku kalli Qudus sai mu kalla, in ya ce ku dawo ku kalli Ka'aba sai mu kalla, in ma kai ya ce mu kalla sai mu kalla. Mu mai umarnin muke dubawa ba abin kallon ba. Shine Allah ta'ala ya ce wannan abin ya faru ne tun kafin su faɗa. Allah ya saukar da aya yake gaya wa alaihi salatu wassalam cewa za su ce kaza, saboda tabbatar da mu'jizar Alƙur'ani sai gashi sun ce ɗin kuma. Sai qulu sufaha'u minan nasi, wawaye minan nasi daga cikin mutane za su ce ma wallahum, me ya juyar da su, an ƙiblatihim, bisa ga alƙiblarsu, allati kanu alaiha, wanda da suka kasance suna kallo. To wace amsa za a bayar idan irin wannan magana ta fito daga bakin wawaye? Ƙul, ka ce lillahi al-mashriq wal maghribu, ka ce da mahudar rana da mafaɗarta duka na Allah ne. Wato gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, waɗannan jihohi guda shida na Allah ne. Saboda haka duk inda Allah ya ce a kalla, sai a kalla, a yau Allah biyayya. Mu biyayya muke dubawa. Kun san abin da ya jawo wa shaiɗan halaka? Da Allah ya ce wa mala'iku su kalli annabi Adam su yi sujjada. Annabi Adam ne ya ce su yi sujjada? Da annabi Adam ne ya ce ku kalle ni ku yi mun sujjada, to sai ya zama an bauta wa annabi Adam domin shi ya ba da umarnin kuma aka bi. Sai ya zama ba ruwan annabi Adam a cikin maganar.
Shi Allah ya mai da shi ne a matsayin alƙibla ta yin sujada, kamar yadda ya mai da gabas ta zamo alƙibla ta kallon ai sallah, ya mai da Ka'aba ta zamo ita za a kalla a yi sujjada, amma fa ba Ka'abar ake bautawa ba, mai ɗakin ake bautawa shine Allah subhanahu wata'ala. Da haka mala'iku sun fahimci saƙon, cewa saƙon na Allah ne, in an yi sujjadar ba annabi Adam aka wa ba, Allah aka yi wa shi da ya ba da umarnin. Shi annabi Adam alƙibla ce kawai ta yin sujjada, za ka sai suka bi umarnin Allah. Shi kuwa shaiɗan maimakon ya kalli wanda ya sa, sai ya kalli alƙiblar. Ita shi matsalarsa alƙiblar ce, don me za a ce a wa Adam sujjada? Bai kalli wa ya ce a yi ba. Inda ya yi sujjadan nan, Adam ya bautawa ko Allah? Allah subhanahu wa ta'ala ya bautawa. Shi yasa da ya ƙi sai ya zama ba Adam ya kafircewa ba, Allah ya kafircewa. Aba wastakbara wa kana minal kafirina. Tunda ya ƙi biyayya ga Allah sai ya kasance cikin kafirai. Da haka ba a son a dinga fito na fito ko jayayya ko musu da umarnin Allah. Mu bayi ne na Allah. In Allah ya ce a yi, sai mu yi, in ya ce a bari, sai mu bari, in ya ba mu, mu ce mun gode, in ba mu samu ba, mu yi haƙuri, in mun yi laifi mu ɗaga hannu mu ce Allah mun tuba. In ka tsaya a abu biyar ɗin nan ka tsira, yi ka tashi ka yi, bari ka bari, ungo ka ce na gode, ba a baka ba ka ce na yi haƙuri, ka yi laifi ka ce Allah na tuba ba zan sake ba, shikenan sai ka zauna lafiya. To a nan Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da kuka gani, ya siffanta Yahudu da safaha, wato da sakarci da shirme. Wannan sifa, in ba ku manta ba a baya, munafukai sun siffanta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da irin wannan sifa, inda suke cewa a nu'minu kama amana sufaha, yanzu ma yi imani kamar yadda sakarkaru wawaye suka yi imani. Sai Allah ya kare sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da munafukai suka ce musu wawaye. Allah bai ba su su mai da amsa da kansu ba, sai ya ce ala innahum humus sufaha. Yayi amfani da ala kalimatu tanbih waftitahi kalamin, yayi amfani da inna harfu taukidin wa nasbin, inna tabbas lalle dahir, innahum humus sufaha, su ɗin su ne wawaye. Allah ya kare sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama daga waccan mugunyan magana da munafukai suka jefe su da ita na cewa sakarkaru ne. Sannan Allah ta'ala lokacin da mutanen Annabi Musa suka bauta wa ɗan maraƙi, Annabi Musa ya nemi Allah ikare kada musifar ta shafi kowa, sai yake cewa atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna, yanzu Allah ka halaka mu bisa abin da wawaye daga cikinmu suka aikata. Wato wanda duk ya haɗa Allah da abokin tarayya ko ya taɓargaza wajen saɓawa Allah, to ana kiransa safihi. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata. Duk wanda zai faɗi magana da ta saɓawa Allah, to akwai rauni a cikin tunaninsa da hankalinsa. Shi yasa kaga lokacin da irin annabawan Allah ya wa'azi suka ce inna lanaraka fi safahatin, kai muna ganin ka cikin sakarci. Sai ya ce ya qaum laysa bi safahatun walakin ni rasulun min rabbil alamina, ni fa ba wannan sifa ta safaha tare da ni, sai dai ni manzo ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To hatta yara idan aka ban musu gado, wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama, yaro da mahaukaci idan aka ban musu gadon kuɗi, Allah ce ka a ba su kuɗin a lokacin da ba su san yadda za su sarrafa su ba. Wabtalil yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Anan safaha kishiyar shiriya ce ta hankali da wayewa Da kuma sanin yadda mutum zai sarrafa abubuwa. Safihi shine wanda zai siyo abu mai tsada, mai arha da tsada, ya siyar da mai tsada da arha, wato wanda ake dukan hancinsa. An ce an daki hancinsa, kaga Bahaushe ya iya magana da ya ce an daki hancinsa. To wannan shine safihi a cikin harkoki na duniya. Akwai safihi a cikin harkar addini. Shi yasa Allah ce qad khasira allazina qatalu awladahum safhan bighairi ilmin wa harramu ma razaqahum Allah iftira'an ala Allah qad dallu wa ma kanu muhtadin. Wanda Allah zai bashi arzikin ɗa, wai saboda an bashi su da yawa ko kuma an bashi mata, baya son haihuwar ‘ya'ya mata, ya sa wuƙa ya danne yaron iyanka, ko ya je ya rami da ransa ya sa shi a rami ya binne shi ya kashe shi. Allah ya ce waɗannan wawaye ne. In ba wawa ba, ba wanda zai aikata wannan mummunan aikin. Shi sa Ibnu Qayyim da aka tambaye shi a cikin littafinsa na Bada'i'ul Fawaid akan wane ne wawa, sai ya ce as-safahu gayatul jahli. Abinda ake kira safahu, wato sakarci ko wawantaka ko sakarantaka, shine gayatul jahli. Mutum ya zama ya kai ƙololuwa a cikin jahilci. Shi kwa jahilcin ba na rashin karatu ba, jahilcin baka san me zai cuce ka ba, baka san me zai amfane ka ba. Yace huwa murakkabun min adamil ilmi bima yuslihu ma'ashahu wa ma'adahu. Wannan abun wato abu biyu ne a haɗe waɗanda suke nuna duk mutumin da bai san me zai amfane shi a duniya ba, bai san me zai amfane shi a lahira ba, wannan shi ake siffantawa da wato sakarai. Wa iradatahu bi khilafi, sannan ya dinga nufin abin da yake akasin abin da zai zame masa alheri. Imam Shafi'i yana cewa yukhatibuni as-safihu bi kulli qubhin, yukhatibuni as-safihu bi kulli qubhin fa akrahu an akuna lahu mujiba. Duk wanda zai tankare ka da fada, ko ya neme ka da rigima, ko daru, ko musu, ko jayayya, ko tashin hankali, ko fitina, kai ko baka shirya yin fitinar ba, baka shirya daru ko tashin hankalin ba, to ka ji abin da Imam Shafi'i ya siffanta wannan mai neman rigima da safihi. Yace yukhatibuni safihu, wawa yana magana da ni, bi kulli qubhin, ya zage ni, ya ci mutunci na, ya yi min kage, ya yi min ƙarya, fa akrahu an akuna lahu mujiba. Ni ko ba na son na dinga amsawa irin waɗannan. Yuridu safahatan fa azidu hilman ka'udin zadahul ihraqu tiba. Yana ƙara tsokana ta, yana ƙara nema na da rigima, yana ƙara sakarci, ni kuma ina ƙara haƙuri. Sai ce ai kamar itacen turare ne, ana ƙara ƙona shi yana ƙara ƙamshi, yana ƙara ƙonewa yana ƙara ƙamshi. Da haka ni idan wawa ya neme ni da rigima, nakan jure, juriya sai ta ƙara min daraja a wajen Allah. Idza nataqa safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi sukutu. Idza kallamtahu farrajta anhu wa in kallaitahu kamadan yamutu. Sakattu an safihi fa zanna anni ayitu anil jawabi wa ma ayitu. Yace me nema na da tashin hankali, me nema na da rigima, me nema na da fada, me nema na da musu, me nema na da tashin hankali, sai na shiru na ƙyale shi. Wata rana an tambayi Al-Hasan al-Basri, wai me yasa mutane ba su dame ka ba, maganganun su bai dame ka ba? Yace saboda na farko da za a haife ni, ni kadai aka haife ni. In zan mutu ni kadai zan mutu. In za a shigar da ni kabari ni kadai za a shigar da ni kabari. In za a yi min hisabi ni kadai za a yi min hisabi. In Allah ya kaddara zan shiga aljanna ni kadai zan shiga. In ya kaddara shiga wuta ni kadai zan shiga. To ina ruwana da wani mutane? Ko a yi ta kansa kawai. Shi yasa abin da ya shafe ni, ko ka yabe ni ko ka zage ni ya rage naka, a rubuta maka a littafinka. Shi yasa Allah ta'ala ya siffanta su da wannan. An ruwaito daga jigajigan malaman tafsiri sun yi makalman sufaha'u a nan fassarori guda uku. Fassara ta farko suka ce ana nufin Yahudawa. Kenan ka tashi fassara sai ka ce sayaqulu sufaha'u, da sannuwa waye ana nufin Yahudawa. Suwa suke da wannan fassara? Akwai Malam Bara'u min Azib, A cikin sahabbai akwai Mujahid, akwai Sa'id bin Jubair. Waɗannan manya-manyan jigajigan malamai sun fassara sufaha'u a nan da me? Da Yahudawa. Kenan ka saka Yahuda a cikin sufaha'u sun samu gindin zama daidai wa daida. Sannan fassara ta biyu suka ce ana nufin ahalu Makka, mutanen Makka waɗanda suka saba fito na fito da manzon Allah, ba fa mutanen Makka na yanzu ba, na yanzu duk musulmi ne. Ana nufin lokacin da Ƙur'ani yake sauka, Ƙuraishawa da suka yi ja'in ja, suka yi fito na fito da dangi da ‘yan uwa na manzon Allah alaihi salatu wassalam, da su ake nufi cewa ahalu Makka. Wannan Abu Salih ya ruwaito daga Abdullahi ɗan Abbas. Fassara ta uku cewa sufaha'u a nan yana nufin munafukai, domin a can baya ma Allah ce ala innahum humus sufaha. In muka koma wancan tafsiri, ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Kenan munafukai su ma ana kiransu, ko Allah ya kira su ko ya siffanta su da wawantaka da sakarantaka, kamar yadda Malam Suddi ya rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara musu yarda. Wato waɗannan manyan sahabbai guda biyu, da Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi dan Abbas, jigajigai ne a wajen tafsiri. Jigajigai ne a wajen tafsiri. Kuma shi Abdullahi dan Abbas almajirin Abdullahi dan Mas'ud ne. Domin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah, Abdullahi dan Abbas bai wuce shekara 10 zuwa 11 ba. Shuka Abdullahi dan Mas'ud tun farkon musuluncin ake yi da shi. Saboda haka kun ga ashe kenan in tafsiri ya zo daga waɗannan biyu ya tabbata da sanadi ingantacce, to magana ta ƙare. To sai wani malami na huɗu ya ce to mu shigar da ukun gaba ɗaya mana mu huta, tunda ba wanda zai fita. In ka ce sayaqulu sufaha'u, da sannu sakarkaru, sai ka ce Yahudawa. Da sannu sakarkaru, sai ka ce Ƙuraishawan da suka yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da sannu sakarkaru, sai ka ce munafukai. To ya ce in ka shigar da ukun gaba ɗaya duka sun samu wato gurin zama a cikin wannan aya. Sai Allah ya ce minan nasi, cikin mutane. Kun san mun faɗa a baya cewa Allah ya karkasa mutane kashi-kashi, har kashi kamar haka. Akwai wanda ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. A cikin mutane akwai masu cewa mun yi imani da Allah da ranar lahira. Allah ya ce ba muminai ba ne. Wannan wata tawaga ce daga cikin kashe-kashe na mutane. Akwai kuma da Allah ta'ala ce wa minan nasu man yattakhizu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Wa minan nasi, daga dai cikin mutane, wa minan nasi man yaqulu amanna, wa minan nas man yaqulu, fa minan nas man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Daga cikin mutane akwai wanda in ya tashi addu'a sai ya tsaya a nan, rabbana atina fid dunya, rabbana atina fid dunya. An ce lahira fa, ya ce nan din dai. To Allah ya ce wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wanda da yake so a bashi duniya zalla, a bashi duniya kadai, baya hadawa da lahira, Allah ya ce an je can bashi da rabo. Sai ya ce wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Akwai kuma mai yin addu'a ya ce Allah ka bani kyakkyawa a duniya, ka bani kyakkyawa a lahira, ka tsare ni azabar wuta. Wannan addu'ar ita ce mafi girman addu'ar da aka tafa roƙon Allah. Ba wata addu'a a duniya, babu wata addu'a a duniya sama da wannan addu'ar. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Idan kai wannan addu'ar to ka kare addu'a. Dawo me kake so? Nan da can. To ka duk wata addu'a da zaka yi dai bata wuce dai nan da can ba. Na'am? Shi sa kuka ga ake sa ta a cikin ɗawafi. Idan mutum yana ɗawafi zai iya yin kowace irin addu'a, amma in ya zo wajen arrukunil yamani kafin ya ƙaraso alhajar al-aswad, to sai ya canza addu'ar ta koma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.
Nana Aisha ta ce babu wata addu'a da manzo Allah yake yi, yake nanatawa, yake maimaitawa, yake yi da yawa irin wannan addu'a. Domin ta amsu, ka ci nan ka ci can, mu ci a nan mu ci a can, mu ji daɗi a nan mu ji daɗi a can, mu samu kyakkyawa a nan mu samu kyakkyawa a can. Domin wani a nan zai samu kaɗai ba shi da rabo a can, wani a can kaɗai zai samu ba shi da rabo a nan, wani ba can ɗin ba nan ɗin, bi babu. Kuma mutane haka Allah ya kasa su huɗu, sai dai kawai a ina ka faɗo. Akwai wanda zai asarar duniya da khasirar duniya wal akhirah. Akwai wanda ba duniya ba lahira. Akwai wanda zai samu duniya ba lahira. Akwai wanda zai samu lahira ba daɗi a duniya, zai ta shan wahala, zai ta shan wahala, bai ma ji daɗin komai ba har ya koma ga Allah. Akwai kuma wanda zai samu duniya kuma ya samu lahira. Ka ci a nan, ka ci a can, kai basha basha a nan, amma akan kitabu da sunna, Allah fahimu salafus salih. Ka je can kuma a buɗe maka ƙofa a ce ku shiga, salamun alaikum, ibtum fadkhuluha khalidin, barkanku da zuwa, kun ji daɗi, ku shiga dindindin. Allah ka sa muna ciki wanda za a ce ku shiga dindindin. To wannan ma yana cikin mutane. Sannan Allah ta'ala ce wa minan nasu man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya. Cikin mutane akwai wanda ya iya baki, ya iya surutu, amma fa a duniya, in harkar duniya ce, ya iya kulle-kulle, ya iya zagon ƙasa, ya iya maƙarƙashiya, ya iya kutungwila akan harkar duniya, amma ba ruwansa da lahira. Sai ce wa minan nasu man yashtari nafsahu ibtigha'a mardatillah. A cikin mutane kuma akwai wanda zai iya sai da kansa da lokacinsa don addinin Allah ya ɗaukaka. In ilimi ake so zai bayar, in kuɗi ake so zai bayar, in ma rai ake so zai bayar, shi dai ya samu yarda Allah. A cikin mutane akwai irin wannan. Amma sai Allah ya ce wa inna kathiran minan nasi lafasiqun. Amma fi yawan mutane masu fita daga biyayya ne. Wa inna kasiran minan nasi an ayatina laghafilun. Allah ya ce wasu mutanen kuma masu shagala ne, masu gafala ne, masu rafkana ne gaban la'akari da ayoyi na shar'iyya da kauniya. Yace wa minan nasu man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. A cikin mutane dai, kashe-kashen mutane, akwai wanda yake jayayya cikin lamarin Allah ba tare da wani ilimi ba, ba tare da shiriya ba ko wani littafi mai haske. Sai ce kai wa minan nasu man ya'budullaha ala harfin. A cikin mutane ma akwai mai bautawa Allah gefe-gefe. Fa in asabahu khairun itma'anna bihi. Idan ya ji daɗin addinin ya masa daidai da yadda yake so, sai ya nutsu da shi. Wa in me? Wa ina sabu fitnatu in qalaba ala wajhi khasira ad-dunya wal akhirah. In ko fitina ta same shi aka masa jarrabawa, sai ya ja da baya, ya ce kai wannan addinin ba kyau, tunda na shigo nake asara, ɗana ya mutu, dukiyata ta ƙare, sai ya ja da baya. Wato bai ci jarraba da aka yi masa ba kenan. Wa minan nasu man yaqulu amanna billahi fa iza uziya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka azabillah. Akwai wanda zai ce yayi imani da Allah, amma aka jarabce shi a tafarkin Allah sai ya sanya fitinan mutane ɗin nan kamar azabar Allah, ya dinga jin tsoron mutane yadda yake jin tsoron Allah, ko ya ƙi yin abin da Allah yake so. Wa minan nasu man yashtari lahawal hadith. Akwai wanda shi kuma zai je ya mayar da kiɗa da rawa da abin nan su zama su ne addininsa, kaɗe-kaɗe da raye-raye da waƙe-waƙe su ne suka yi mata tasiri, su ne addininsa, su ne jin daɗinsa, su ne farin cikinsa, su ne annashuwarsa, su ne walwalarsa. In kaga yana walwala, kiɗa ake ko rawa ko waƙa. Amma ana wa'azi ko ana karatun Ƙur'ani ko ana faɗakarwa ko ana nusantarwa ko ana jan hankali ko ana ilmantar da mutane, baya jin daɗi, Allah Allah yake a tashi. Amma in kiɗa ake da rawa da waƙe-waƙe, ko awa nawa za a yi har sai ga kansa yana rawa. Wato inda za ka gane masu rawa kusan su ma su faha'u ne, ka toshe kunnanka ka kalle su, ya zama kai ma baka jin kiɗan. Don ka kalli yadda suke za ka gane akwai matsala. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane, sai yaqulu sufaha'u. Kenan duk wanda ya zama yana da ɗabi'a irin ta Yahudawa, shi ma safihi ne. Duk wanda yake da ɗabi'a irin ta munafukai, shi ma safihi ne. Duk wanda yake da ɗabi'a irin ta maguzawan Maka da suka yi fito na fito da Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da waɗanda suka biyo su da munanawa har zuwa ranar alkiyama. To shi ma yana cikin wannan wato sakarci. Ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, wai me ya juyar da su daga alƙiblar da suke kai? Shine aka fassara wannan alƙibla cewa an yi maganganu guda shida akan kwana nawa ko wata nawa ko sati nawa ko mako nawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi a lokacin da yayi hijira daga Makka ya koma Madina alaihi salatu wassalamu. Magana ta farko shine an ruwaito daga Bara'u bin Azib ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wata 16 bayan hijira yana kallon Baitul Maqdis. Magana ta biyu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wata 17 daga Abdullahi dan Abbas. Me bambancin magana ta farko da ta biyu? Wata ɗaya. Magana ta farko ta ce wata nawa? 16. Magana ta biyu ta ce wata nawa? 17. To wataƙila bambancin shine daga ina kowa ya fara ƙirgawa. Wani yana fara ƙirgarsa ne daga ƙarshen wata, wani kuma yana farawa daga farkon wata. Idan aka yi wata 16 aka shiga na 17 da kwana ɗaya, to wani a gurinsa 16 ne, sai wannan ya ƙare sannan zai ce kuma an shiga wata, an yi wata 17, sai ce an yi 16. Sannan magana ta uku shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wata 13. Wannan ko maganar ta rage wata 3 a magana farko, ta rage wata 4 a magana ta biyu daga Mu'azu ɗan Jabal. Sannan magana ta huɗu daga Anas ɗan Malik cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wata 19 ne. Ita kuma wannan maganar ta ƙara wata 3 akan magana ta farko, ta ƙara wata 2 akan magana ta biyu, ta ƙara kuma wata 6 akan magana ta uku. Sai magana ta biyar shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wato wata 10 ne, wata 16 shi ma wannan magana ta yi kama da wancan kenan, sittata ashara shaharan nan ta yi magana daidai da ta farko, sab'ata ashar, tis'ata, sittata ashar. Wannan ita ma maganar kamar ta zama da ɗaya da ta farkon da ta wannan duk kusan ɗaya ce. Sai magana ta shida cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wata 18 ne. Duk dai maganganun babu nisa a tsakani, ba wanda ya kai su shekara 2, ba wanda ya kasa da shekara 1, babu kuma wanda ya haura nawa shekara 2. Ba a shiga shekara ta biyu ba, ba a kasa shekara 1 ba. Duk bambance-bambancen a tsakanin shekara 1 ne. Ƙarin da ke kan shekara ɗayan nawa ne? Wanda ya ce shekara 1 da wata 6, wanda ya ce shekara 1 da wata 7, wanda ya ce shekara 1 da wata shekara 1 da wata nawa? Da wata 3, wanda ya ce da wata, wannan ya ce ma gabaki ɗaya ma wata 9 ne, wata magana ce gaba ɗaya ma wata 9 ne. To ya za a yi a haɗa waɗannan maganganu gabaki ɗaya guri guda? Shine aka rawaito a hadisi wanda Imamul Bukhari ya rawaito. Hadisin ka koma cikin Sahihul Bukhari zaka tara shine hadisi mai lamba ta 4486 a cikin Sahihul Bukhari, kuma shine hadisi mai lamba ta 7252 a dai cikin Sahihul Bukhari, kuma shine hadisi mai lamba ta 525 a cikin Sahihu Muslim, kuma shine hadisi mai lamba ta 340 a cikin Sunan Tirmizi. Sannan ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad. Ibn Majah ma ya ruwaito shi mai lamba ta 101. Ibn Hibban ya ruwaito shi mai lamba ta 1716 daga Bara'u bin Azib ya ce, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama salla ila baitul maqdisi 16 shaharan. Cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi sallah yana kallon Baitul Maqdisi har tsawon wata 16, shekara 1 da wata 4, ko shekara 1 da wata 5.
Wa kana yu'jibuhu, sai dama annabi yana ƙayatar da shi, yana burge shi, yana sha'awa, yana ƙauna, yana marmari. Ayi me? An takuna qiblatuhu qiblal bait. Yana son a ce alƙiblarsa ta juya tana kallon ɗakin Allah maimakon Baitul Maqdis. Wa annahu salla salatal asri. To ga yadda abin ya faru nan. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallar la'asar, wa sallama ahu qaumun, wasu daga cikin sahabbai sun zo sun ba annabi sallar la'asar. Fa kharaja rajulun mimman kana sallama ahu, sai wani daga cikin waɗanda suka yi sallar la'asar tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita daga masallaci. Famarra ala ahlil masjidi wa hum raki'una, sai ya wuce wasu a cikin masallaci sun yi ruku'u suna yin sallah. Qala ashhadu billahi laqad sallaitu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama qibala Makka. Yazo ya tara sunan sun gama sallah, a can aka juya aka ce a kalli daga sallar la'asar ne kenan aka fara yin sallar wato kallon Ka'aba. To shi sahabin ya zo an yi sallar la'asar da shi, masallacin da ba samu sanarwa ba sai je ya wuce su. Ku duba sadaukarwa irin ta sahabbai da bin Allah da manzansa. An yi ruku'u a cikin masallaci ana kallon Baitul Maqdisi, sai wani ya zo zai wuce sai ya ce an yi sallar la'asar da ni, ni ne shaida. Ya tsaya a bakin masallacin ya ba da wannan sanarwar, an juya alƙibla ta koma Ka'aba. Kawai sai liman ya yi ton, sai kawai mamu suka yi ton, sai aka juya kawai. Ba tsaya jayayya da musu cewa to kai yaushe aka yi, a ina ka gani, waye shaida ka, ko sai mun bincika ba. Sun yadda sahabbai duk adalai ne. Yace ashhadu, na shaida jama'a. Su suna sallah, shi yana bayani, an yi sallah da ni an duya ana kallon Ka'aba, kawai sai liman ya juya. To wannan masallacin da wannan kissa ta faru shi ake kira Masjidul Qiblataini. Me ma'anan Qiblataini? An yi sallah ana kallon Baitul Maqdisi, a cikin sallar dai kuma aka juya aka kalli. In ba aka ba, ai duk masallacin da aka gina shi kafin a juya ɗin nan duk sunansa Masjidul Qiblataini. Amma wannan da yasa ake kiransa Masjidul Qiblataini saboda an yi rabin sallah ana kallon Baitul Maqdisi, rabin kuma aka yi ta ana kallon Ka'aba. A nan ne malamai suka ce kai ne ka je gari kana bako, kuma baka ga wani musulmi ba, ba kuma irin application na yanzu da ake gano alƙibla da shi, sai kawai ka ce kai a zatona nan ne Ka'aba, kawai sai ka tada iƙama, ka tada sallah. Kana tsakar sallah sai ga 'yan gari sun zo, sai suka ce akarama kalla, ai ba nan ne ba, bayan ka zaka juya. Sai ka yi sallama? Ba za ka yi sallama ba, kawai sai ka juya kawai, sai kawai ka kalli can. To sai kuka zo ku huɗu ne za ku yi sallah, sai wani ya ce nan ne gabas, sai wani ya ce a'a nan ne alƙibla, wani ya ce a'a nan ne alƙibla. Ku hudun sai kuka samu saɓani, to ya za a yi? Kowa sai ya kalli inda yake so. Da haka za a yi sallah, amma mamu ɗaya na kallon nan, mamu ɗaya na kallon nan, mamu ɗaya na kallon nan, limamin yana kallon nan, saboda ba a samu ittifaki ba, kowa ya ginu akan iliminsa, kuma kowa ya ƙi saka wa kowa. To sai a yi sallah a haka. Wannan sallah kun ga duwawu za a haɗa guda huɗu, haka za a yi sallar. Sai so haka malamai suka ce za a yi. Sahabbai ma sun taɓa yin haka kamar yadda sifatu salatin nabi. To me za a yi? Sai aka ce man tahayyara takhayyara, wanda ya rude ya rasa nan ne ko nan, kawai zaɓen da ya masa ya sallah. Wanda kuma yana cikin yin sallah sai aka zo aka ce masa ba nan ne ba, ba sai ya yanke ba. Wanda kuma sai da ya idar da sallar lokaci bai fita ba, sai aka ce masa ai nan da kake la kai sallah ba nan ne gabas, ba nan ne alƙibla ba. Me ya kamata yi? Tunda lokaci bai fita ba sai ya juya isake sallar. Kun ga komai na musulunci mai sauƙi ne. In ka ji wahala to wani ya shigo da ita, amma shi asalin addinin ba mai tashin hankali ba ne. Yashi ashhadu billah laqad sallaitu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama qibla Makka.
Na shaida mun yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muna kallon Makka. Fadaru kama hum qiblal bait, sai suka juya yadda suke ɗin nan, sai suka juya kawai suka kalli ɗaki. Wa kana allazi mata alal qiblati, wanda ya mutu a tsohuwa alqibla, sai aka fara cewa to kai wanda bai samu sabuwar alqibla ba, me hukuncinsa a musulunci? Sai aka fara tattauna wannan mas'alar qabla an tuhawwala qibala albayt, kafin a juya ta a kalli ɗakin Allah. To sai kuma an riga lokacin an yi yaƙin Badar, to sai aka fara tunanin to ya za a ce me makomarsu. Shine Allah ta'ala ya saukar da wannan bayan ya ce qul lillahi al-mashriq wal maghrib, ka ce gabas duka da yamma duka. An sa al saboda Allah ta'ala a cikin Alqur'ani ya kawo mana gabas da yamma da sigal mufrad, ya kawo mana gabas da yamma da sigar tasniya, ya kawo mana gabas da yamma da sigar jam'i a cikin Alqur'ani ko qul lillahi al-mashriqu wal maghribu. Akwai wanda yake cewa rabbul mashariqaini wa rabbul maghribaini, akwai wanda yake rabbul mashariqi wal magharibi. Maghrib ƙwaya ɗaya, magaribani guda biyu, magarib jam'i, mashriqu guda ɗaya, mashriqaini guda biyu, masharik jam'i, mufrad da musanna da jam'i. To sai Allah ta'ala a nan cikin hikimar Allah sai ya ce Allah shine mahallicin gabas ɗaya da yamma ɗaya, ya ce shine mahallicin gabas biyu da yamma biyu, ya ce shine mahallicin gabas da yawa da yamma da yawa. Wannan sai a shiga kuma ilimi a yi bincike, me ake nufi da gabas ɗaya yamma ɗaya, gabas biyu yamma biyu, gabas da yawa yamma da yawa. Wannan masu ilimin bincike na yadda ake saita alƙibla da yadda ake saita jihohi da kwanonin jihohin ma, don muna cewa akwai gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa. To tsakanin su ɗin fa mai sunansa shi? Angle ko? Ai ana cewa gabas maso yamma, kudu maso arewa, yamma maso kaza, yamma maso kaza. Ashe akwai angle a tsakaninsu. Wannan angle ɗin da ke tsakanin nan da can, kusurwa. Kusurwar da ke tsakanin gabas da yamma da wacce take tsakanin kudu da arewa. Kudu da arewa ai sun yi hannun riga ko? Gabas da yamma ma sun yi hannun riga. To a ina alaƙar take? Kusurwansu. Kenan yamma tana da kusurwa da kudu ko? Tana da kuma kusurwa da arewa. Ita kuma gabas tana da kusurwa da kudu da arewa. Ita ma yamma tana da kusurwa da kudu da arewa. Ita kuma kudu tana da kusurwa da ina? Da gabas da yamma. Yamma ma tana da kusurwa da arewa, tana da kusurwa da gabas da yamma. To wannan kan kusurwar shi ma akwai nasa ilimin. Ku duba hikima ta Allah, saboda ilimi ake zubawa a cikin Alƙur'ani. La'allakum ta'qilun, li ulil albab, li ulil nuha. To sai Allah ta'ala ce ya hadi man yasha'u. Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama. Allah ka shiryar da mu. Dama ai mun roki Allah a farkon suratul Fatiha, ihdinas siratal mustaqim. Allah ka shirye mu tafarki madaidaici. Muna maimaita wannan kullun sau 17 a sallolin farilla, a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba. Kowace raka'a ana karanta mata Fatiha. A kowace Fatiha muna roƙon shiriya. Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Siratal lazina an'amta alaihim, tafarkin wanda kai musu ni'ima, ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda aka yi fushi da su ba, wala dallin, ba kuma batattu ba. Shi ne Allah ta'ala ce hadi man yasha'u, Allah yana shiryar da wanda ya ga dama ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki madaidaici. Allah ka shiryar da mu tafarkin ka madaidaici. Sai Allah ta'ala ce wa kazalika ja'alnakum, haka nan muka sanya ku Ummatan wasatan, kuka zamo al'umma ce ku masu adalci, al'umma ce ku masu tsaka-tsaki, domin udul ana fassara shi da wast, tsaka-tsaki, ana fassara shi kuma da masu adalci, ana fassara shi da kuma ‘yan tsaka-tsaki waɗanda ba sa wuce gona da iri, ba kuma sa kasa gona da iri. Domin musulunci ya hana ifrat, ya hana tafarit, ya hana gulu, ya hana taƙasir, ya hana jafa, ya hana gulu, ya hana mu a wuce gona da iri, ya hana a kasa gona da iri. Kenan abin da ake so a daidaita gona da iri, wato ka tsaya akan nassi, kada ka zumbuɗa da gudu, ka kuma ka tafi a hankali. In ka tafi a hankali ba za ka kai ba, in ka zumbuɗa da gudu kuma akwai hatsari. Kamar malejin mota ne, wanda yake son ya tafi a hankali a hankali ya tsaya irin 20, 80, ƙasa ƙasa. Wanda yake sai ya tafi tsaka-tsaki tsakanin 100 zuwa 120, in an yi ɗan ganganci ganganci a kai 140, in an kusa ganganci gangancin ƙarshe a tafi 160, in an ƙura a kai 180, in an wuce nan kuma to sai addu'a da istighfari. To kaga ashe kenan akwai tafiya a hankali, akwai tafiya tsaka-tsaki, akwai kuma tafiya ta rashin hankali, wanda komai ya faru za a ce bala'in gudu suke. To shine Allah ta'ala ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan, haka nan muka sanya ku al'umma wacce take tsaka-tsaki, litakunu shuhada'a 'alan nasi, domin ku kasance masu ba da shaida akan mutane, wa yakuna rasulu alaikum shahidan, domin manzo ya kasance alaihi salatu wassalam mai ba da shaida ku kuma akan ku, ku kun shaida akan mutane, shi kuma manzo ya ba da shaida akan ku. Wa ma ja'alna alqiblata allati kunta alaiha, Allah ya ce ba mu sanya wannan alƙibla wacce ka kasance a kanta ba tun farko, illa lina'lama, sai dan mu sani, sanin bayyanarwa. Man yattabi'ur rasula, wa zai bi manzo alaihi salatu wassalam, mimman yanqalibu ala aqibaihi, waye kuma zai juya akan digadigansa ya ridda. Allah ya ce jarabawa ce na yi, kuma wasu sun ci, wasu sun faɗi. Ni nace a kalli nan, nace kuma yanzu a dawo a kalli nan, domin na ga wa zai bi ka waye ba zai bi ka ba. Ashe ga baki ɗaya rayuwar duniya jarabawa ce, dukanta jaraba ce. Wannan sallar da muke, azumin nan, Allah ya jarabce ka, kakkaci, kakkasha, kakkaje ma iyalanka, jarabawa ce. Ka tashi kai sallah, jarabawa ce. Ka fidda zakka, jarabawa ce. Ka karantar da ilimi, duk rayuwar gabaki ɗaya ba a yi ta dan a ji daɗi a duniya ba. Duniya ba gidan jin daɗi ce gaba ɗayanta ba, gida ne na jarrabawa. Allah ka sa mu ci jarrabawan da ke ciki. Allah ya ce na yi haka ne domin in bayyanar da wa zai bi manzo alaihi salatu wassalam, wa kuma zai juya da baya ya ce shi wannan addinin ya za a dinga wasa da hankalinmu, yau a ce mu kalli nan, gobe a ce mu kalli can, jibi a ce mu kalli can, ni na gaji kawai na ba addinin. To ai ko ina ka je a duniya sai an ce ka kalli wani guri, ko ina sai ka, kuma duk da ka je sai ka bi doka. Kai ko bal za ka yi, akwai linesman, akwai lafari, kuma sai ya ɗaga ma red card, yellow card, sai ya kore ka ma, ko ya hana ka buga match din. In ma bal ɗin kake so za ka, ita ma tana da doka. Ba inda za ka je a duniya a baka. In ko ka shiga Turai aka dinga lafta maka haraji, sai ka ƙara ka dawo Afirka. Aka dinga lafta ma haraji. In kai dariya da yawa a wani gurin ma sai a yi maka haraji. In kai fakin ba daidai ba a maka haraji. Tafiya a ƙasa ma wani gurin sai ka biya. Wani ya ce ya je wata ƙasa ya fito yana jogin, sai aka ce ina lasin. Ya ce dan wannan gudu, to a iska za ka fito, gwamnati ta gyara ma gefen titi, ka taka ka wuce a iska sai ka biya. To da haka ba za a baka je a duniyar ma ka sake ba, ƙara ma ka bi Allah, ka bi dokokinsa, ka yi haƙuri, ka mutu, ka shiga aljanna da rahamar Allah. Shi sa Allah ta'ala ya ce wa in kana lakabiratan, in ɗin nan mukhaffafa ce min as-saqila, wasu muha mahzuf, wa innaha, ita wannan doka ko wannan umarni da Allah ya bayar a yi, lakabiratun, Allah ce lalle lakabiratan, tana da girma, tana da nauyi, tana da tsanani, tana da mushakka. Illa alal ladzina hadallah, sai akan waɗanda Allah ya shiryar. Su shiryayyu ba sa musu, Ba sa jayayya, ba sa jan ija. Qalu sami'na wa ata'ana. Mu ‘yan sami'ina wa ata'ana ne, ba ‘yan sami'ina wa asaina ba. Kenan akwai ‘yan sami'ina wa asaina, akwai ‘yan sami'ina wa ata'ana. Inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi ko bayin an yaqulu sami'ina wa ata'ana. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. In Allah ya ce abi, in manzo Allah ya ce abi, lihdhar allazina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Saboda haka Allah ya ce abin yana da tsanani a dinga jujjuya ka nan da nan da nassi, amma fa in kana da imani baka da matsala. In kana cikin shiryayyu baka da matsala. Wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum, lalle Allah bai kasance mai tozarta imaninku ba. Me ake nufi da imaninku a nan? Sallar da kuka yi a baya kuna kallon wancan guri, shi ma da umarnin Allah ne, da haka Allah ba zai tozarta sallar ku ba. An fassara imani a nan da sallah. Inna Allah, tabbas Allah ta'ala, la ra'ufur rahim, mai rahama ne, mai jin kai ne, bin nasi, ga mutane. Da haka kowa ya zo ya shiga cikin rahamar Allah. Asalin rahamar Allah ta shafi kowa. Wa rahmati wasi'at kulla shay, rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. To nan za mu tsaya. Sunayen Allah guda biyun nan da Ra'uf, Rahim, duk suna nufin rahama, amma wanne ya fi yalwa a ciki? An ce Ra'ufin ya fi yalwa akan Rahim, wasu ka ce Rahim ya fi yalwa akan Ra'uf, wasu ka ce duk ma'anarsu ɗaya, wasu ka ce an haɗa su akwai mughayara, kamar Ar-Rahman ne da Ar-Rahim, haka Ar-Ra'ufur Rahim su ma suna nufin rahama. To Allah mun yi tawassali da waɗannan sunaye guda biyu, Ar-Ra'ufur Rahim. Allah duk rahamar da kake bawa, Allah ka sa muna da rabo. Allah da rahamarka Ar-Ra'uf, da rahamarka Ar-Rahim, Allah ka sa muna da rabo. Allah ka yaye mana dukkan damuwa da dukkan bakin ciki da dukkan bacin rai da talauci da wahala da tsanani da annoba da bala'i da tashin hankali da musifa. Allah duka yaye mana. Na tawassalu ilayka bismika Ar-Ra'ufur Rahim. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Malam, bayan mun shiga sallar asuba sai na yi gyatsa har wani ruwa mai ɗanɗano, dama mai ɗanɗanon ka sha'ai, sai wani ruwa mai ɗanɗano ya dawo bakina, amma fa ban haɗiye ba, yaya matsayin azumina? Kun gane tambayarsa? Gyatsa ya, ina jin watakila ya sha Mirinda da Coca-Cola da Pepsi, ya yi haɗe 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 iri iri, har wani zaƙi ya turnuku a cikinsa, shine ya yiwo gyatsarsa. Yace amma da zaƙin ya zo baki, ya ji shi a harshe, ya ji zaƙin a baki, amma fa bai haɗiye ba. Azuminsa ya kare? Azuminka bai kare ba tunda baka haɗiye ba. Sai ka tofar ka kurkura bakinka, azuminka na nan garau akara makalla. Mai tambaya ta biyu ce tana cewa mijinta da ya zo zai sake ta, sai ya ce ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta har sau uku, amma bai furta ya sake ta shika uku ba. Me hukuncin wannan? Ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta guda nawa kenan? A'a, karawa kalla. Taukidi ne. Ta ya nanata, ya sake ta, nanatawa ne ba maimaitawa ba. Yawa, akwai manci tsakanin nanatawa da kuma maimaitawa. Da haka a nan malamai sun ce nanatawa ne, ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta, taukidi ne. Kamar ka ce wallahi, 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 ko ka zo, ka zo, ka fazo, ba kana nufin ya zo so uku ba. A'a, ya zo, ya fazo fa, ya fazo, duk taukidi ake kiran wannan. Na'am? Shi taukidi ana kawo shi ne domin a ƙarfafa magana farko cewa fa ba fa da wasa ake ba, an riga an yi. Da aka baiwa Allah sakin nan guda ɗaya ne, tunda kalma uku bata shigo ba, kalma adadi bata shigo ba, ko zai faɗa sau dubu, in dai bai sa kalma adadi ba, ƙwaya ɗaya ke ta nanatawa. Na farkon nan ne, da ya ce na sake ki, sannan na sake ki, na kuma na sake, na kuma na sake ki. Yana ta adafi da na kuma ko sannan ko na ƙara, ya ce na sake ki, na ƙara, na sake ki, na ƙara, na sake ki, na kuma, na sake ki, na maimaita, na to wannan kaga daban-daban ne. Amma ya sake ta, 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 ko da cikin carbi yayi, to dai ƙwaya ɗaya ne.
Malam, azumin bara lokacin zaman corona, Allah kada ya maimaita mana zaman corona nan. Ya je wa matarsa da rana, ba a karama kalla, ana zaman corona kuma ka ce, ka san mata su a gurinsu fa ƙara a kuma yin koronan nan, domin wallahi koronan nan ta koro mazansu gida da yawa. An taɓa yin wani tashin hankali, aka sa dokar 6 zuwa 6. Mata suka ce ina ma dokar nan za ta ci gaba da aiki wata 3, domin akwai mijin da baya shiga gida sai ƙarfe 1, suna nan suna hira. Sai aka sa doka 6 zuwa 6, kowa ya tafi gida. Matan suka ce a lokacin suka ƙara gane kalolin mazansu da kamanninsu, ‘ya'yansu suka ga babansu sosai, suka gane babansu ne. To a zaman koronan nan ma mata su ai dai da abinci, matsala a ce kawai ana korona ba abinci, amma inda abinci kuma ana korona, kana zaune a gida suna ganin ka, ‘ya'yanka sun ganka, matanka sun ganka, kuma kai ma ka ji matsalolin gida, domin wasu matsalolin mutum baya sanin su tunda ba zama yake sosai a gida ba. Amma da yawa mutane sun yi gyare-gyare, sun yi canje-canje, sun kuma yi ƙara fahimtar iyalansu sakamakon zaman korona. Wasu kuma da yake abin ya haɗu da rashi, sai aka yi ta rigima, sai a yi ta waya, a karama kalla mijina ana korona ya sakin ci, a'udhu billahi, ai ba a sakin mace ana korona, da wace za a ji? To wannan me ya kamata ya yi tunda ya saki ya sadu da matarsa? Menene hukuncin da yake kansu? Hukunci shine ya yi azumi, ya ciyar da ya yi azumi guda 60, ya yanta baiwa. In ba zai iya ba ko ba baiwa, ya yi azumi guda 60. In ba zai iya ba, ya ciyar da miskini guda 60 a bakacin kafara azumin da ya karya ta hanyar jema iyalansa, sannan kuma ya rama ƙwaya ɗaya. Amma akwai wani sahabi da haka ta faru a kansa, shi ma ya afkawa matarsa da azumi, ya zo ya ce, ya Rasulallah, na halaka. Ya ce, me ya halaka ka? Ya ce, na afkawa matata da rana ana azumi. Ya ce, za ka iya ‘yanta baiwa? Ya ce, ba ni da hali. Za ka iya yin azumi guda 60? Ya ce, wanda ya karya guda ɗaya ya zai iya yin guda 60. Ya ce, to za ka iya ciyar da miskini 60? Ya ce, ba shi da halin da zai iya yi wa miskinai 60 abinci su ci, ko ya ba su ɗanye ko ya ba su dafaffe. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, to zauna. Ya zauna, aka samu wani ya kawo zakka ta dabino kusan kwano 16 ko 17. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ɗauki ka je ka ciyar da miskini 60 da wannan dabina. Ta ce, ya Rasulullah, wa za a ba? Aka ce talaka. Ya ce, to ani ba wanda ya fi ni talauci. Magana ta gaskiya, in za a zagaye Madinan nan tun daga bangonta na harra ta nan da harra ta nan, wato tun daga bangon gaba zuwa yamma, ba gidan da ya kai gidana talauci. Amma kuma ya je wannan abin. Annabi ya dariya ya ce, to ɗauki ka je ka ci, alayhi salatu wassalam. Ya ce, ɗauki ka je ka ci. Kaga me ya more ko? Yawwa. Wanda ya ce, malam, tambaya ta yana cewa Allah ya jarabce shi da nauyin fahimtar karatu na boko da hadda, in yayi baya zama, shine yake son ka bashi shawara. Ba fa kowa Allah ya ce sai yayi karatu ba. Abinda aka ce wani kwakwalwarsa ko Fatiha ba ta ɗauka, kuma an yi irin wannan a zamanin sahabbai. Fatiha ta ƙi shiga. Yazo ya ce, ya Rasulallah, na maimaita, na nanata, amma na kasa haddace Fatiha. Kuma sahabi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to bari in gaya maka abin da zaka dinga in zaka shiga sallah. Da kayi kabbara Allahu akbar, sai ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, sai kai ruku'u kawai. Ka gama da Fatiha da suran gaba ɗaya. A haka yake sallah. So ana samun wani Allah ya jarabce shi da kasa haddace abu, amma a mazhaban mu ta Malikiya sun ce dole sai Fatiha ta zo. Ko da za ka rubuta ta a jikin takarda kamar ne a garu, kana kallanta kana karantawa, to sai ka dinga kallanta kana karantawa, ba za ka yi wani abu a bakacin Fatiha ba. To amma wancan hadisi hujja ne, tun daga wani sahabi ya kasa haddace Fatiha, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa abin da zai tsaya a bakacin Fatihar, shine tasbihi da tahmidi da kabbara da hauƙala, kuma yayye sallarsa kuma ta yi daidai. Sannan wani kuma nauyin haddar mutane kashi huɗu ne a wajen hadda. Akwai mai wahalar haddacewa ko mai wahalar mantawa.
Kafin ya haddace sai ya maimaita sau 1000, sannan abin zai zauna. Wani malami da haka ya sauke Ƙur'ani, kowace aya sai da ya maimaita ta sau 1000, kuma kullum aya ɗaya ke ɗauka sai ya je ya maimaita ta sau 1000. Shekara 18 da 'yan kwanaki ya haddace Alƙur'ani ta hanyar maimaita aya ɗaya sau 1000 kullum. To in kai ma kana ciki yanzu, ka ɗau wata aya ka je ka maimaita ta sau 1000, kai bayan sati guda ka dawo mana cewa wannan aya da ka maimaita sau 1000 da wacce in ka maimaita aya sau 1000 yau, ta gaba sai ka maimaita ta sau 1000, sai ka haɗa su biyu ka yi su sau 100. Sai ka ɗauki ta uku ka maimaita ta sau 1000, sai ka haɗe su ukun ka yi sau 100. Sai ka ta huɗu ka maimaita ta sau 1000, sai ka haɗe huɗun ka yi sau 100. Sai ka ɗauki ta biyar ka maimaita ta sau 1000, sai ka haɗe su ka yi su sau 100. Sai ka ɗauki ta shida ka maimaita ta sau 1000, sai ka haɗe su ka yi kuma sau 100. Sai ka ɗauki ta bakwai ka maimaita sau 1000, sai ka haɗe su ka yi sau 100. To rana ita sai ka rubuto mana me yake faruwa. Mu ji. Kuma kai amfani da lokacin sahur, ko bayan magariba, ko kafin sallah asuba, ko bayan sallah asuba. Wannan lokacin yana da albarka. Mafi yawa abubuwan da aka haddace a tsakan dare ba sa zubewa. Wani malamin mai yake cewa in za ka yi hadda ka zaɓi ƙarfe 3 na dare, amma ka kwanta da wuri don kaka tashi kana gyangyaɗi. Da an yi isha kawai ka je ka kwanta. In aka yi isha ka kwanta 8, 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ka yi awa 7 kana bacci ka girgije. Sannan kaka ci abinci mai yawa da mai maiko, don ka tashi za ka dinga hamma kuma kana neman ruwa kana afkawa, daga nan sai bacci. To sai ka tashi ƙarfe 3 ka sa abin a gaba ka biya shi sau 100. Abin da kake son ka haddace ka biya sau 100, na gaban ka biya yi sau 100, sai ka haɗa su ka yi sau 20. Sai ka ɗi na gaba sau 100, sai ka haɗa ka yi sau 20. Haka kana yi, kuma lokacin da kake biya abin sau 100 idan ka yana kallon sa, har sai ka yi sau 50 idan ka yana kallo. Sai ka juya shi kaga za ka iya yin sa sau 50 baka kallon sa. Yadda kai 50 kana kallo, za ka iya yin 50 baka kallo? To da haka ake gwadawa, ita ƙwaƙwalwa saba mata ake da abu sai ta fara ɗauka. Sai an buɗe ta da ƙarfi. Wani kuma Allah ya masa baiwa, so ɗaya zai karanta abu kuma ya haddace shi ko ba zai manta ba. Shi ake kira sari'ul hibs bati'un nisyan. Akwai kuma bati'ul hibs sari'un nisyan. Kafin ya haddace da wahala kuma nan da na yake manta, wannan ya fi kowa shan wahala a karatu. Akwai kuma bati'ul hibs bati'un nisyan. Bati'ul hibs bati'un nisyan, da kyar zai haddace kuma ba zai manta ba. Akwai kuma sari'ul hibs sari'un nisyan, saurin hadda saurin mantuwa. Akwai saurin hadda nisan mantuwa. Akwai wahalar hadda wahalar mantuwa. To a cikin hudun nan wanne yafi jin daɗin karatu? Shine sari'ul hibs bati'un nisyan. Wannan yafi kowa morewa a karatu, nan da nan zai haddace kuma zai daɗe bai manta ba. Wani ko zai maimaita ya maimaita, amma da ya tashi kuma ya zube. Shi ake kira bati'ul hibs sari'un nisyan. Kowa da irin kwakwalwar da Allah yake bashi, kuma ba ciki ɗaya, sai ga ciki ɗaya amma kuma kowa da baiwarsa. To ba dole sai ka yi karatun da za ka yi hadda ba. Wani ba shi da rabo a nan, rabansa yana kasuwa, da zai juya ya tafi kasuwa shikenan sai kaga kuma yana ba malaman ma abinci. Kowa inda Allah ya aje shi, kowa da yadda Allah ya shi, kowa da baiwarsa, kowa da irin amfaninsa a cikin al'umma. Wani sai ya shiga kasuwa zaka ga baiwarsa, wani sai ya shiga sana'a, wani sai ya kama wata sana'a. Shi yasa ɗanka in ba shi da ƙoƙari kakkake shi, kakkaki ɗanka dan ba shi da ƙoƙari. Iyaye da yawa suna wannan kuskuren. Ɗanka da yake zuwa na ɗaya da ɗanka da yake zuwa na ƙarshe, me bambancin su? Duk ƴaƴanka ne, kuma kowa yana da baiwa. Shi da yake zuwa na ƙarshen nan, ai shi ma na ɗaya ne a ƙarshe. Ai falsafa ake wa yaro don kan zuciyarsa ta kare. Wanda ya zo da takardarsa yana nuna, baba na zo na ɗaya, wancan shi ya zo na ƙarshe, shi kuma ya ɓoye ta. In ya zo ka ce kawo mu gani, na nawa ka zo? Baba na ƙarshe. Ce juya takardar ka gani. Kana juya ka ce ka zo na ɗaya, Allahu akbar. In kai masa haka, ice duk takardar da aka yi haka na ɗaya ne a sama ko? In aka yi haka fa na ƙarshe ne a sama. Ya ce to kaga ka dawo sama, Allahu akbar.
Sai ji daɗi a ransa ya kawo masa abin nan, amma kakka bari zuciyarsa ta kare dan yana zuwa na ƙarshe. Akwai wanda yake da 'ya'ya biyu, ɗaya mai zuwa na farko, ɗaya mai zuwa na ƙarshe, duk mata ne. Aka zo aka jaraba ƙarshe, wannan ta ci, wannan ta faɗi. Sai ya ɗauki nauyin wacce ta cin, ya watsar da wacce ta faɗin. Ta zo ta zauna tana kuka tana tagumi, iyayenta ba sa mata wani abu saboda ta zo na ƙarshe. Sai ta fara tunanin to ko wace sana'a za ta kama. Sai ta ɗauko irin kayayyaki da aka siyo mata na blouse da waye, sai ta zo ta sa reza duk ta faffarke su, ta mai da su pieces. Sai ta sa zare da allura ta sake ɗinke su, ta sake wargaza su, ta kuma ɗinkawa. Sai ta ce kawai za ta iya ɗinka waɗannan. Sai ta siyo yadi ta ɗinka su akan wannan shaf ɗin. Ta ce a ba ta rance za ta siyo keke. Aka ba ta rancen kuɗi ta siyo keke. Sai ta fara ɗinki. Wannan yaduddukan da take siyowa nata take ɗinkawa, mutane suka fara ganin wani design, sai aka fara siya. Tun tana siyo da ƙawayenta, sai jama'a suka fara sha'awa. Daga nan ta nemi rance, ta kafa kamfani ɗan ƙarami. Daga nan ta tashi, ta yi arziki, ta ɗauki ma'aikata. Waccan da take zuwa na ɗayan da ta gama aiki, sai ta zo ta wajen ta gama karatu, sai ta zo ta ce da Allah tana son a bata aiki. Ita wannan yanzu ta zama hamshakiyar mai kuɗi, kamfanin ɗinki gare ta. Ita kuma wannan ta gama karatu, ta zo na ɗaya kuma ba aiki. Sai ta zo wajen wannan ‘yar uwar tata da ba ta da ƙoƙari, yanzu ta zama hamshakiyar mai kuɗi, ita kuma sai ta zo ta ba ta aiki. Ƙarshe ma an ce sai da ta ɗauki ma'aikata daga masu digiri ɗaya zuwa na biyu, sama da mutum 1000 suna aiki a ƙarƙashin kamfaninta. Ashe kowa da baiwarsa. Kuma na ga wani ya yi rubutu, ya ce shi da abokinsa suka shiga secondary school. Kullum abokin nan shi yake zuwa na ɗaya, shi kuma yana zuwa irin ko na kusa da ƙarshe ko dai na tsakiya tsakiya. Aka gama karatu a haka, wannan result ɗinsa ya kyau, wannan bai kyau ba. Suka tafi institution, haka nan aka yi. Sai shi da ya gaji baya nasara, kawai sai ya je faɗa siyasa. Da ya faɗa siyasa ya dinga surutu. Kafin ka ce me, ya zama shugaban ward, shugaban kaza, shugaban kaza, fil sai gashi ya zama prime minister. To yanzu ya zama prime minister, sai shi wancan ɗin kuma ya zo yana neman aiki. Sai ce, a me ka ƙware ma kake ta zuwa na ɗayan nan? Ya ce ai a medicine ne. Ya ce to je kana baka ministan lafiya. Ya ce na gode sa, na gode sa, na gode sa. Sai kawai rayuwa sa'a ce, kowa da inda Allah ya sa masa sa'a. Yanzu gashi professor ɗin ya ba su aiki. Kwanan nan aka yi ta magana akan cewa takardar sakandare aka yi ta nema ta shugaban ƙasa. Amma mutum nawa ne a ƙarƙashin sa? Professor da doctors nawa ya ba aiki? Manyan attajiran duniya kusan su adadin nan, wanne ne suke da wani digirin arziki? Ko mu hamshakan masu kuɗin nan namu na Najeriya, zuwa suke da wata takardar arziki? Amma sai takardar dola malam da naira. Wani aka ce masa wai kana yawo a duniya baka jin turanci, ya ake yi ne? Sai karkace ya ɗauko bandir ɗin dala ya ce wannan ba yaren da ba ta ji. Duk da na je kawai zan ɗauki ma'aikata su bi ni a baya da dala ta. In ne magana sai su ce sa ya ce kaza, shi me ya ce? A ce sa kaza ya ce, ka ce ta ungwana ka, shikenan. Sai in dai kana tare da dala, yaushe zaka tsaya jin wani yare? Tafi da dala, ko yau na yare tana ji a duniya. To kaga a daina kaskanta mutane, ko mutane su daina kaskanta kansu don ba su da ƙoƙari a wani fanni. Shiga wani fannin, watakila a nan nasibin ka yake. Wannan ya ce malam tambaya ta yana cewa Allah ya jarabce shi da nauyin oke shine malam don Allah ka yi nasiha mana ga wasu makwabta kuma musulmi amma ba sa magana da juna. Makwabta ne ba sa to dama na yi magana a BBC, na faɗi wasu abubuwa guda 10 da ya kamata a zama guzurin Ramadana. A ciki na ce ai yafiya, domin wannan watan mun shigo ne mu ma don Allah ya yafe mana. Muna nan da gima-giman zunubai da kurakurai da muka yi da yawa, muka shigo muke ɗaga hannu Allah ya yafe mana. Nana Aisha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wace addu'a zan yi a daren Lailatul